Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Rayuwar Khadija, wanda marubuciya Ummu Fu'ad ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ihun da Muhsin ya ji ya sa shi daina abin da yake, ya kimtsa jikinsa ya leƙa ta windo. Bai hango kowa ba, amma ba a daina ihun ba. Yana ɗaga idonsa ya hango Salma a ƙofar ɗakinsa ta durƙushe a ƙasa. Tunda ta fara wannan ihun a haka ta lallaɓa ta da rarrafe ta bar gurin windon Khadija. Dan ba za ta so su kama ta tana leƙe ba. Muhsin na fita falo Hajiya Zulai ta kwashe shi da harara, ƙeya ya shiga sosawa. Yana dariya ƙasa-ƙasa. Rasai, dole ka yi dariya, ai kai kam ka ji kunya wallahi. Hajiya, ki yi hanzari ɗauke ɗiyarki kafin ya kassara miki ita, don ba shi da asara. Wasu biyun zai auro. Momi, Salma ba lafiya, don Allah kar ku ɗauke min matata, ina dawowa. Da sauri ya fita, hannu ya sa ya ɗauki Salma zuwa wani ɗaki da ya tanada don duba marasa lafiya. Numfashinta sai sama-sama yake, taimakon gaggawa ya fara bata sai da ta fara dawowa normal kafin ya ɗauko wayarsa. Lambar Dr. Marwan ya dialing, ringing ɗaya ya ɗauka. "Friend, ku haɗa kayan operation yanzu, ina zuwa, Salma ce. Dole mu ciro bebin duk yanzu. 7 months ne, amma hakan shi ya fi, kar mu rasa uwa da ɗa lokaci guda." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ya same ta? Ban sani ba, ihunta kawai na ji, amma muna zuwa yanzu insha Allah. Okay, Allah ya kawo ku lafiya. Har zai ce amin ya ji an riƙo hannunsa da ƙarfi. Zan mutu, mutuwa zan yi, ayya. Ni Salma, wannan wani irin azaba ne haka? Na shiga uku, na lalace. No, please don't say that. Addu'a zaki yi wannan yanayin, addu'a zaki yi a wannan yanayin don baby wanda zai kawo miki ɗauki. Ba wanda zai kawo miki ɗauki sai Allah. Da haka ki riƙa faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da sauran addu'o'in da suka zo miki. To zan yi, kaji. Hannu ya sa ya ɗauke ta, suna fitowa ya ci karo da Hajiya Zulai. Da sauri ta zo ta taimaka masa suka sanya ta a mota. Muhsin na cewa, "Momi, ina Khadija take? Ya take yanzu?" Khadija sun tafi gida da mominta, ni kuma zan kula da Salma. What? Amma me? Za ka shiga motar mu tafi ne ko sai ranka ya ɓaci? Gurin zaman direban ya shiga, sai gani ta yana share hawaye, idon nan sun yi jazir da su, ta san da bala'i yau. Shiru tai ba tare da ta ce masa komai ba har suka isa asibitin. Emergency room suka shigar da Salma cikin ɗan ceto ranta da abin da ke cikinta. Khadija na toilet ita da Momi, sai kuka take sosai. Momi na cewa, ki haƙuri Khadija, hakan shine gatanki. Ki bari hayaƙin ya ratsa jikinki sosai, musamman wannan haɗin da na miki na kamfanin Ƙaro Alimun. Za ki ji daɗin jikinki, sannan ki dinga amfani da shi ko da yaushe. Jikinki zai kasance a matse ne. Momi, ba zan koma ba, mugu ne, idan na koma kashe ni zai yi, don Allah Momi ki gudu da ni, ba na son sa. Ashe dama ba so na yake ba, ya isa haka my love, kar na sake jin kin ce wa mijinki mugu. Sannan ba kya son sa, wannan shine auren da haka kowa ya saba, kin ji? Ki kula da kanki sosai. Taso kin ji, ga kayan ciki na miki farfesun sa da na saka masa garin minanas, kanumfari, citta, cinnamon, kirfa da masoro. Ɗan bashanana, kafi malam kafi amarya. Kafi malam kafi amarya. Na dake su sannan na sa a garin wuta na zuba a ruwa. Sai da suka nuna sosai na tace, sannan da wannan ruwan maganin na yi miki farfesun. To Momi, maganin mene wannan? Ki sha roman sosai. Maganin jin zafi ne. Yawwa Momi, na gode sosai kuwa zan sha. Dan har yanzu ciwo nake ji. Hmm, kawai Momi ta ce. A zuciyarta kuwa cewa ta yi, ba dole ki ji zafi ba. Wannan miji naki ai sai a hankali. Da ƙyar Khadija ta iya zama, tana jin raɗaɗi sosai cikin jikinta. Har ta ɗauko kwanon farfesun za ta fara ci ta ce, Momi, ɗan kira mana su mu ji ya jikin Anty Salma. Okay. Lambar Hajiya Zulai ta kira, yayi ta ringing bata ɗaga ba, sai can ta kira. Tana ɗagawa Hajiya Zulai ta ce, sai ki zo ki amshi sabon angonki. Duk da cewa rago ne, sai da ya shiga kwalba. Alhamdulillah, baby boy aka ciro. Eh, namiji ne, ita ma ga ta can bata riga da ta farfaɗo ba.
Ina gogon yake? Wa? Muhsin? Ai gashi can ya tasa ɗansa a gaba yana ta kallo. Muna buƙatar kayan Salma da na baby, please. Ok, bari yanzu zan kawo insha Allah. Ya Khadija take? Ga Khadija nan, ruwan zafi na sa ta shiga. Ruwan zafi kaɗai? I, ko akwai wani abu ne? I, ki ɗan saka gishiri a ciki kaɗan sai ta ƙara shiga. Amma kar ki sa mata Dettol, yana ɓata gaban mace sosai. Ok, na gode. Ihsan ma mun yi waya, ta ce min suna hanyar zuwa ita da Yasir da uwar gidanta. Kin san laulayi take sosai. Ayya, Ihsan cikin nan na matuƙar ba ta wahala. Bari na faɗa wa Inna Jamila haihuwar Salma ko? Eh, ki sanar mata. Na gode sosai. Allah ya ƙara haɗa kanmu, amin. Ya Rabbi. Ai kawu Iroro ya samu ladanmu sosai. Hajiyar Muhsin, mu kanmu sai mun ji daɗin zamanmu a yanzu babu wannan kishin jahilcin. Wallahi kuwa ke dai bari kawai, ai na ji daɗi ni ma.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, musamman masu bibiyan mu a wannan littafi mai suna Rayuwar Dija. Da fatan za ku yi mana uzuri ko za ku yi mana afuwa a bisa tangarɗa ko kuma matsala da aka samu na na'ura. Za a ji ya yi shiru, babu magana. So insha Allahu ta'ala za mu ɗora a episode na 30 cikin yardar Allah. Da zarar mun abin nan za mu ci gaba daga mintunan da muka kawo muku da yardar Allah. Hakan ta faru ne duba da matsaloli na tangarɗar na'ura da kuma yanayi na azumi, babu isasshen lokaci balantana har a gyara wannan al'amari wajen a ci gaba da kawo muku yadda ya kamata. A iya wannan littafin ne kaɗai, Rayuwar Dija, muka samu wannan tsaikon. Cikin yardar Allah za mu gyara. Muna godiya, muna kuma alfahari da ku, da fatan dukkaninmu za mu yi sahur lafiya kuma mun sha ruwa lafiya. Allah ya karɓa mana ibadunmu, Allah ya sanya mu a cikin ‘yantattun bayinsa, ya sanya mu daga cikin waɗanda zai ‘yanta daga wuta zuwa aljanna. Muna addu'ar kuma Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Kar ku sha'afa, ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da kundin Hausa Novels, Maman Al'amin TV da sauran tashoshinmu da muke kawo muku labarai daɗaɗa. Kada dai ku kuma wato ainihin gaza wajen danna mana subscribe da tura link ɗinmu zuwa group group naku, domin hakan yana matuƙar wato ainihin sawa al'umma da dama su kasance tare da mu su kuma amfana da irin littattafan da muke kawowa. Allah Ubangiji ya ba da ikon ɗaukan abu na darasi a ciki, duk wani abun koyi a ciki Allah ya ba ku ikon ɗauka, ya ba mu baki ɗaya. Duk wani abu na yasharwa ko kuma na yarwa, Allah ya ba mu ikon kada mu ɗauke shi. Naku har kullum Abban Dausayi, ina muku fatan alkhairi. Allah ya karɓi ibadunmu, ya sanya mu daga cikin bayinsa ‘yantattu. Na gode, na gode, har kullum abin alfahari ne ku a gare ni.